علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya, a cikin wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 2 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan 10 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 57 a cikin tafsirin wannan sura, wanda muna kan aya ta nawa ne, Malam Ibrahim, Malam Abdurrahman? Aya ta 83 ko? Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, kuma ku tuna lokacin da muka riki alkawari daga banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye, wa dhil qurba wal yatama wal masakin, wa dhil qurba da makusanta ko makusanci, wal yatama da marayu, wal masakin da mabukata, wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗa wa mutane magana mai kyau, wa aqimus salata wa atuz zakat, kuma ku tsayar da sallah kuma ku bayar da zakka, thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, sa'annan sai kuka juya baya kuka bijire sai 'yan kaɗan daga cikinku alhalin kuna masu bijirewa. Mun ce wannan alkawari da Allah ta'ala ya riƙa daga banu Isra'il ya ƙunshi abubuwa guda takwas, kamar yadda muka jero bayanan wasu daga ciki kuma muka tsaya akan na shida. Na farko, la ta'buduna illa Allah, bautar Allah shi kadai. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, kyautatawa iyaye, uba da uwa, uwa da uba. Sannan wadhil qurba, kyautatawa makusanta, wal yatama, sannan kyautatawa waɗanda suke marayu, wal masakin, da kuma kyautatawa mabukata. Wannan guda biyar kenan. Sai na shida, wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Husnan bi taskini sin, husnan. Akwai ƙira'ar Hamza da Alkisa'i, wa qulu lin nasi hasana, da fataha, fathar ha da kuma sin, hasana. Al-Akhfash yana cewa duk ma'anar su ɗaya, ma'anar al-husn da al-hasan abu ɗaya ne, Kamar yadda a Larabci ake cewa al-bukhl, a ce kuma al-bakhal, a ce ar-rushd, a ce ar-rashad, duk ma'anarsu ɗaya. Wasu daga cikin malamai sun fassara wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau, suka ce ana nufin tauhidi da kuma kira zuwa ga tauhidi, ma'ana ku kirawo mutane zuwa ga kaɗaita Allah. Umarni da kyakkyawan abu da hana mummunan abu ya shiga ƙarƙashin wannan gaba wa qulu lin-nasi husna, kamar yadda Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala wajen fassara wannan aya wa qulu lin-nasi husna sai ya ce fal hasanu min al-qawli an ya'mura bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar wa ya'fu wa yasfah wa yaqulu lin-nasi husna. Ce maganar da ake nufi magana mai kyau, yayi umarni da kyakkyawan abu ya kuma hana mummuna, yayi haƙuri da juriya da kawaici da kawar da kai da afuwa, kuma ya gaya wa mutane magana mai kyau mai daɗi. Ya ce ana nufin dai a taƙaice a dunkule kullu khuluqin hasan radiyahullah, duk wani ɗabi'a, duk wani hali mai kyau wanda Allah ta'ala ya yarda da shi. Hakanan Sufyan ibn Sa'id al-Thawri shi ma ya fassara wannan gaba wa qulu lin-nasi husna, ya ce ma'anarsa muruhum bil ma'ruf wa nahawhum 'anil munkar, ku umarce su da kyakkyawan abu kuma ku hana su mara kyau. Hakanan Abul Aliya shi ma ya ce qulu lahum at-tayyib min al-qawl wajazuhum bi ahsana mimma tuhibbuna an yujazukum bihi, wato ku gaya musu magana mai daɗi sannan ku saka musu da mafi kyan abin da kuke so su sakanka muku da shi. Wato dai wannan a taƙaice a gabar wa qulu lin-nasi husna ta ƙunshi dukkan makarimul akhlaq, dukkan halaye na ƙwarai, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah a cikin tafsirinsa yake cewa wa hadha kulluhu haddun ala makarimul akhlaq, duka wannan dai yana kwadaitarwa ne bisa ga kyawawan ɗabi'u, halaye. Yace saboda haka ya dace, ya kamata ga mutum an ya qula lin-nasi qawlan layyinan, idan zai yi wa mutane magana ya gaya musu tattausar magana, wa wajhuhu munbasitan talqan ma'al barri wal fajir, ya saki fuskarsa, kada ya gintsa fuskarsa, kada ya murtuke fuskarsa lokacin da yake magana da mutane, ya saki fuskarsa, sawa'un wanda yake magana da shi mutumin ƙwarai ne ko kuma mutumin banza ne. Wasunni wal mubtadi, dan sunna ne ko dan bid'a ne, in za a yi magana da shi a saki fuska, kada a daure fuska. Min ghairi mudahanatin, ya ce amma ba tare da mudahana ba. Mudahana shine ka ki faɗa masa gaskiya, shine ka riƙa yi masa dungu, kana kakkaucewa kada ka faɗi gaskiya ransa ya ɓaci. Yace a'a, ba a yadda da wannan ba, ka dai faɗa masa gaskiyar amma a cikin harshe wanda yake mai laushi. Wa min ghairi an yatakallama ma'ahu bi kalamin yadhunnu annahu yurdi madhhabahu, ya ce kuma ba tare da yayi magana ya faɗa masa wata magana da shi wannan ɗan bid'ar zai zaci cewa ai ya yarda da bid'arsa ba. Kada ka yi maganar da zai zaci cewa kai ma ka goyi bayansa akan bid'arsa. Ka fito ka gaya masa magana mai daɗi amma cikin kyakkyawan salo, cikin harshe wanda yake da rangwame. Allah ta'ala ya ce, saboda Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa alaihi salam shi da ɗan uwansa Harun, faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi. Sai ya ce falqa'ilu laysa bi afdala min Musa wa Harun wal fajiru laysa bi akhbatha min Fir'aun. Ce don haka shi mai maganar, mai faɗar gaskiyar, ai bai fi Musa da Haruna falala ba. To an ce su tausasa magana. Shi kuma wanda za a gaya wa gaskiya ɗin, shi fajirin, wato bara gurbin, ai bai kai lalacewa Fir'auna ba. Wa qad amarahumullahu ta'ala bil lini ma'ahu, amma duk da haka Allah ta'ala ya umarce su da cewa su tausasa masa harshe, su gaya masa magana cikin tattausan harshe ba tare da kausasawa ba. Talha ibn Umar yake cewa na cewa Ata ibn Abi Rabah, tabi'i ne, yake ce ma Ata ibn Abi Rabah, ya ce innaka rajulun yajtami'u indaka nasun zawu ahwa mukhtalifa, ci kai mutum ne da mutane masu mabambanta san zuciya sukan taru a gurinka, wato masu zuwa gurinka su saurari darussanka, akwai mutanen ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba, akwai na sunna, akwai wanda ba na sunna ba. Yace kuma gashi wa ana rajulun fi hidda, gashi ne mutum ne mai kakkausan harshe, ni ban iya ji in yi shiru ba, kuma in na tashi sai na gwaba.
Fa aqulu lahum ba'd qawli al-ghalith, saboda haka in suka na ji sun furta wata magana ta biɗa, ni in na tashi zan kausasa musu harshe. Saboda haka ni na rasa yadda zan, kamar yana cewa na rasa yadda zai bullo al'amarin. Shi fa baya ganin zarau sai ya tsinka, kuma in ya tashi tsinkawar baya tsinkawar da zai iya ɗauruwa. To shi ne sai Ata ibn Abi Rabah ya ce da shi la taf'al, kada ka kausasa harshe. Allah ta'ala fa ya ce wa qulu lin-nasi husna, Allah ya ce ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Ya ce fa dakhala fi hadhihi al-aya al-yahudu wan nasara fa kaifa bil hanifi. Ba Yahudi da ba nasare duk sun shiga ƙarƙashin wannan ayar, a gaya musu magana mai kyau mai taushi. To ina ga wanda yake yana jinginuwa zuwa ga addinin musulunci sai dai bid'arsa ta karkatar da shi. Don haka alqaulul hasan a nan ya ƙunshi alhasanu fi hay'atihi wal hasanu fi ma'ana, ya kasance mai kyau ne a sifarsa, ya zama mai kyau ne a ma'anarsa. Mai kyau a sifarsa shine abin da muka yi bayani, ya kasance cikin tattausar harshe, tattausar murya ba tare da kausasawa ba. Fi ma'anahu kuma ya kasance abin da zai faɗa alkhairi ne, wato magana ce wacce ke alkhairi. Dukkan alqaulul hasan alkhairi ne, amma ba dukkan alkhairi ba ne alqaulul hasan. Zai iya zama alkhairi amma kuma ba a faɗe shi da kyakkyawar siga ba, ba a biyo ta yadda ya kamata a biyo ba. Saboda haka zai zama alkhairi ne amma ba hasan ba. Zai iya, amma duk sanda zai zama hasan to dole sai ya zama alkhairi ne. Don haka sai ya haɗa waɗannan sifofi biyu sannan yake zama alhasan, wato ya zama na an faɗe shi, ya zama na alkhairi ne kuma an faɗe shi da sigar da ta dace. Saboda haka ayar ta ƙunshi wannan. Abinda yake kishiyantar alƙaulul hasan, abinda yake kishiyantar kyakkyawar magana shine alƙaulus su, qaulun su, mummunar magana, mummunar magana. Sannan kuma da maganar da ba mummuna ba, ba kuma mai kyau ba, wato ba mummuna ba, ba mai kyau ba. Mummuna dai wannan an hana. Maganar da ita kuma ba mai muni ba, ba mai kyau ba, ita ma laisa ma'muran bihi, ba a sa mutum yayi irin wannan magana ba. Allah ta'ala ya sifanta bayinsa na ƙwarai cewa allazina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil laghwi marru kirama, waɗanda ba sa halartar inda ake yasasshiyan wato magana, inda ake wato maganar da take ta laifi ta ƙarya. Haka nan idan suka zo inda ake wasu maganganu marru kirama, sai su wuce ba tare da sun tsoma baki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin wani hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alkhairi ko yayi shiru, ya faɗa alkhairi ko yayi shiru. Kaga bai ce ya faɗa alkhairi ko kuma ya ainihin ya faɗi maganar da ba alkhairi ba da ba sharri ba. A'a, ko dai ya faɗa alkhairi, in ko ba shi da alkhairin da zai faɗa to yayi shiru. Imam Ahmad da Imam Muslim da Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kada ka rena aikin alkhairi ko ya yake, ko mun kankantarsa, kakkare na shi, ko da kuwa ka haɗu da ɗan uwanka da fuskar da take sakakkiya, da sakakkiyar fuska ba ɗaurariyar fuska ba. Saboda haka Allah ta'ala a farkon ayar yayi umarni da al-ihsanul fi'li, kyautatawa a aikace. Sannan kuma a wannan ayar sai ya umarni da al-ihsanul qawli, kyautatawa a faɗaki. A aikace inda Allah ta'ala ce wa bil walidaini ihsana, sannan kuma a nan wa qulu lin nasi husna, can al-ihsanul fi'li, nan kuma al-ihsan al-qawli. Sai ainihin mithaqi na bakwai, wato alkawari na bakwai shine wa aqimus sala, ku tsaida sallah. Allah ta'ala a farko yayi umarni da abauta masa, la ta'buduna illa la ta'buduna wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, ku kadaita shi da bauta. Sannan yayi umarni da ihsani, yayi umarni da ihsani ga iyaye da kuma sauran dangi da ƴan uwa da mabukata. Sannan ya umarni da a faɗa wa mutane magana mai kyau. To sai Allah ta'ala ya ambaci abin da zai taimaka duk waɗancan abubuwa su samu.
Menene zai taimaka mutum ya kasance mai bautar Allah shi kadai ba tare da ya hada shi da kowa ba? Me zai taimaka masa ya kasance mai ihsani ga iyayensa, mai ihsani ga ainihin makusantansa, mai ihsani ga marayu, mai ihsani ga mabukata, mai kyautata maganarsa ga mutane? Menene zai ya taimaka masa wannan? Shine ya tsaye da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In ya tsaye da sallah, to sallah za ta taimaka masa wajen ya cimma irin waɗancan ɗabi'u masu kyau. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Nasa'i ya ruwaito da salsala mai kyau, cewa wane yana sata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Alaysa yusalli? Ba yana sallah ba?" Suka ce: "Na'am, yana sallah." Qala: "Satanhahu salatuhu." Ci sallar sa za ta hana shi. In aka bar shi, in dai har zai lizimci sallah, a riƙa sallah tare da shi cikin jama'a, to yau da gobe za ka ga sallar ta yi masa tasiri, ta canza masa miyagun halayensa zuwa ga kyawawa. Don haka Ubangiji Ta'ala bayan ya faɗi duk abubuwan da ya ambata, sai ya faɗi abin da zai taimaka ma wannan abu ya yiwu, shine tsayar da sallah, shine tsayar da sallah. Sa'inu bis sabri was salah, ku ainihin nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma ta hanyar sallah. Wa aqimu, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Tsayarwa anan ana nufin a zo da ita qa'imatan qawimatan, a zo da ita miƙaƙƙiya, ba karkatacciya ba, ba komaɗaɗɗiya ba. Sallar da take ta cika mizani na shari'a, ta wato sharuɗanta sun cika, rukunnanta sun cika, wajiban cikinta sun cika. In ma ana so a samu kamala sama da haka, to mustahabban cikinta ma su cika. To wannan shine abin da ake nufi da iqamatus salah. Ba a ce wa sallu ba, ba a ce ku yi sallah kawai ba, sai aka ce ku tsayar da ita. Ita shine ta kasance a tsaye kyam, miƙaƙƙiya, ba karkatacciya ba. Sallah anan ta ƙunshi sallah ta farilla, ta ƙunshi sallah ta nafila. Allah Ta'ala ya umarce mu da sallah, hakanan ya umarci annabawan da suka gabace mu, su ma an umarce su da sallah. Ba wai kawai wannan al'umma ce aka farlanta mata sallah ba. Allah Ta'ala yana cewa dangane da annabawa cewa: "Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alna minhum wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'la alkhairati wa iqama as-salati wa ita'a az-zakat wa kanu lana 'abidin." Kaga Allah Ta'ala yake cewa muka bawa Annabi Ibrahim kyautar da Ishaqa da jika Yaqub, nafila, ƙari akan ɗan da muka bashi shine Ishaq. Wa kullan ja'alna salihin, kuma dukkaninsu mun sanya su su zama mutanen ƙwarai. Sai ce wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su shugabanni ne waɗanda suke shiryarwa da umarninmu, suke shiryuwa su shiryar da umarninmu. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat, muka yi musu wahayi na su aikata ayyukan alkhairi, ce wa iqamas salati wa ita'az zakati wa kanu lana abidin, wa kanu lana abidin. Kaga anan Allah Ta'ala ya ambaci cewa ya musu wahayin sallah, ya musu wahayin zakka. Ashe wanda ya nuna annabawa suna zakka. A kissar Annabi Isa alaihi salam, inda yace: "Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Annabi Isa alaihi salam shi an masa wasiya da sallah da zakka ma dumtu hayya. Da Allah Ta'ala ya ambaci annabawa daga cikin zurriyar Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, wa min zurriyati Ibrahim wa Isma'il wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Sai yace: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya." Ya nuna kenan Allah Ta'ala ya umarce su da sallah, sai dai daga baya suka lalata sha'anin sallah din, suka bi soye-soyen zukatansu. Saboda haka akwai sallah a cikin addinin Yahudanci, amma bata tsaya akan sifar ta guda ɗaya ba. Ba za ka iya cewa sallar da Yahudu yanzu suke yi ba ita ce sallar da Annabi Musa alaihi salam ya yi. Da Allah cewa aqimis salata li dhikri, ba za ka ce ita ce Annabi Musa yi ba. Sallar da Nasara suke yi a yau ba za ka ce ita ce Annabi Isa alaihi salam ya yi ba. Sun gurɓata sallar, sun lalata saboda abinda malamansu suka shigar musu cikin addini na bid'o'i. Aka rika canza sallar lokaci bayan lokaci, don haka ta gurɓace. Shi yasa za ka ga sallah Ta zama daban-daban a wajen ɗariƙunsu. Kowace ɗariƙa daga cikin ɗariƙun waɗannan addinai tana da sallar ta daban. Saɓanin al'ummar musulmi, sallar su ɗaya ce. Wanda duk kaga ya ɓata sallarsa tashi ce wannan, ba ta musuluncin ba. Amma ita ta musuluncin ɗaya ce, kuma duk wanda yake son ya karance ta tana nan, ba ta ɓuya ba. Amma su sallar su babu inda za ka je ka sami bayaninta, saboda mabambanta maganganu da aka jingina wa waɗannan annabawa, ya kasance ana yin sallah irin yadda aka ga dama. Kowa ya ce irin sallarsa ita ce annabawan suka yi. To amma sallar musulmi tana nan yadda take. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salah. Saboda haka sun tozarta sallar, sun batar da ita, har ya kasance ba wanda zai iya maka bayanin haƙiƙanin yadda take. To haka ita ma zakka din, haka ita ma zakka a cikin waɗannan addinan guda biyu babu wanda zai iya maka bayanin yadda zakka take ta haƙiƙa a cikin addinin Yahudu ko kuma a cikin addinin Nasara. Ba su da wani abu da ya wuce kawai charity. Kana da ɗan wani abu aljihu, in ka ga dama ka tausayi wani ka bashi. Ba haƙƙi yankakke da aka yanka aka ce gashi mai abu kaza dole ya cire dukiya mai gwargwado kaza ya ba wa wane da wane da wane masu sifofi kaza. Wannan sai a musulunci kawai. Musulunci shi yake da wannan. Bayan sadaka ta tatsawu'i wacce za ka yi da san da ganin damanka, akwai wata sadaka ta wajibi da Allah ta'ala ya ɗora a kan masu wadata, dole sun ƙi ko sun so su cire daga cikin wannan dukiya su ba wa waɗanda suke mabukata, waɗanda Allah ta'ala ya riga ya ambaci sifofinsu. Wannan a musulunci kawai ake da wannan. Shi yasa babu wani addini wanda za ka samu cewa a koyarwarsa tana tattare da abubuwan da za su raya ruhi na ɗan adam, su raya insaniya ta ɗan adam in ba musulunci ba. Duk wani addini an lalata shi, an gurɓata shi. Amma wannan ayoyin yanzu da suke gabanmu sun karantar da mu cewa da sallah da zakka an farlanta wa banu Isra'ila. Kaga a cikin alkawura guda takwas da Allah ta'ala ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il, ya ambaci wa aqimus salata wa atuz zakah. Ya nuna kenan an farlanta musu sallah, an kuma farlanta musu zakka, wato za su ba da zakka ga waɗanda suka cancanci a basu. Sai Allah ta'ala ya ce thumma tawallaitum illa qalilan minkum. Sa'annan sai suka bijire sai ‘yan kaɗan daga cikinku. Wato kuka bijire bayan wancan alkawari, bayan wancan shaida, bayan wancan ikirari, kuka bijire illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan. Maganar ta dawo kan banu Isra'ila waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Madina, cewa gashi abin da Allah ta'ala ya yi tsakanin shi da iyayenku da kakanninku, ga irin alkawuran da ya ɗauka a wajensu, suka yadda za su bi shi, amma daga baya sai kuka ainihin juya, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku, wa antum mu'riduna, alhalin kuna masu bijirewa. Wato kuka bijire da zuciya, kuka bijire da gangar jiki. Akwai bijirewa da zuciya, amma gangar jiki ba za ta nuna an bijire ba. Amma yayin da mutum ya bijire kuma ya juya maka baya, to zai nuna maka kenan daga zuciyarsa har gangar jikinsa duk ya bijire maka. To shine Allah ta'ala ya sa ya ce wa antum mu'riduna, ba wai kawai tawalli bil qalbi ba, a'a, bil al-i'radu bil badan, kun juya da jikinku kun ba da baya, alamar cewa ba za ku taɓa ainihin sauraron wannan kira da aka yi muku ba. Wannan yana nuna cewa banu Isra'il da aka ba su wannan alkawari, aka yi wannan yarjejeniya da su, ba su cika wannan alkawari sun tsaya da shi ba, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu su ne waɗanda suka tsaya ba su bijire ba, amma sauran sun bijire da zuciyarsu, sun kuma bijire ainihin da gangar jikinsu. Dalilin da ya sawo banu Isra'ila suka bijire, suka juyawa umarnin Allah ta'ala baya, Allah ta'ala ya umarce su da cewa wannan addini da ya ba su, ya ba su shi ta hanyar annabawa, ya ba su shi ta hanyar littafin da ya saukar musu, shine Attaura da Injila. Su ɗauki addinin daga littafin da Allah ta'ala ya saukar musu, daga annabawan da suka zo musu da addinin. Amma sai ya zama da sun riƙi al'ahbar, sun riƙi malamansu ba Allah ba, suna halatta musu wani abu da ra'ayinsu, suna haramta musu wani abu da ra'ayinsu, suna ƙara musu wasu hukunce-hukunce a cikin addini da shari'a, suna ƙirƙiro musu wasu tarurruka da wasu bukukuwa da sunan addini. Saboda haka Sai ya kasance sun riƙe su shuraka, wato ababen tarayya da Allah ta'ala wajen shar'anta musu wani addini wanda malam ya'zan bihi Allah, wanda Allah ta'ala bai yi izini da shi ba. Domin Allah ta'ala shine kadai yake cewa abu kaza addini ne, idan aka yi shi za a samu kusanci da shi. Su malamai da waɗanda Allah ta'ala ya ba su ilimi, ana neman taimakonsu ne wajen fahimtar littafin Allah da abin da Allah ta'ala ya shar'anta a bisa harsan manzanni. Wannan shine abin da malamai suke yi, shine su isar da wannan saƙo na Allah na littafinsa da kuma abin da yake cikin sunnonin manzanninsa zuwa ga mutane, su taimaka wa mutane su fahimci wannan saƙon. Amma ba wai su ma suna tarayya da Allah ba wajen su halatta ya zama halal, su halatta abu ya zama halal, ko su haramta abu ya zama haram. Saboda haka wasu da suka zo sai suka bi irin tafarkin da Yahudawa suka bi, suka riƙi waɗanda ba Allah ba suka mayar da su su ne waɗanda za su halatta musu su kuma haramta musu ba tare da sun ji komai ba. Allah ta'ala kuma zai sanya waɗannan duk cikin hukunci ɗaya. Ubangiji ta'ala baya shayin kowa, baya nuna wa kowa son kai. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangiji baya cutar da kowa. To irin wannan umarni da Allah ta'ala ya yi wa Banu Isra'ila a wannan aya, haka nan ya yi wa wannan al'umma kwatankwacinsa cikin suratun Nisa, inda Allah ta'ala yake cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ubangiji ta'ala yake cewa ku bauta wa Allah, kada ku haɗa wani abu da shi, sannan ku kyautata wa iyaye, ku kyautata wa makusanta, ku kyautata wa marayu, kuma ku kyautata wa mabukata, ku kyautata wa maƙoci ma'abocin kusanci da maƙoci na nesa, da wanda yake aboki na kusa na jiki, wabni sabili, da wanda yake matafiyi, wa ma malakat aymanukum, da waɗanda hannayenku suka mallaka, wato waɗanda suke ƙarƙashinku a matsayin bayinku ko suke ƙarƙashinku a matsayin 'yan aiki. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ta'ala baya son wanda ya kasance mai ainihin jiji da kai, wanda yake mai fariya. A wani al'umma ta tsaya da abin da sauran al'ummomi ba su tsaya da shi ba. Sauran al'ummomi duk Allah ta'ala ya ba da shaida cewa sun tozarta wannan umarni. Thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Amma ita wannan al'umma Allah ta'ala bai ba da shaida akan ta cewa ta tozarta wannan umarni ba. Saboda haka ita ta tsaya da abin da sauran al'ummomi da suka gabata ba su tsaya da shi ba. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa idh akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Thumma antum.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ta'ala ya ce wa idh akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alkawarinku, la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinannakinku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kada ku fitar da kawunanku daga gidaddajinku, thumma aqrartum, sannan kuka yi ikirari da wannan, wa antum tashhaduna, alhalin kuna masu shaida hakan. Thumma antum haula'i, sannan ku ga ku waɗannan, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wani ɓangare daga cikinku daga gidaddajinsu, tazaharuna alaihim, kuna taimakawa a kansu, bil ithmi wal udwan, ta hanyar zunubi da zalunci. Wa in ya'tukum usara, idan suka zo muku a matsayin fursunonin yaƙi, kamammun yaƙi, tufaduhum, sai ku bayar da fansarsu, wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin fitar da su daga gidaddajinsu haramun ne akan ku. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, ashe yanzu za ku yi imani da wani sashi na littafin sannan kuma ku kafirce wa sashi. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, menene sakamakon wanda yake aikata haka daga cikinku, illa khizyun fil hayatid dunya, sai taɓewa da kunya ta rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, sannan ranar gobe kiyama a juyar da su zuwa ga matsananciyar azaba. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah ba mai rafkana ba ne bisa ga abin da kuke aikatawa. Wato Allah ta'ala yana gaya mana ɗabi'ar da ta samu Yahudawa bayan duka wannan alkawarurrukan da Allah ta'ala ya ta ɗauka a wajensu, da yarjejeniyar da suka yi ta yi tsakaninsu da shi ta harshen annabawansu, ga abin da yake so kaza da kaza da kaza su kiyaye, kuma sun yi alkawari, su yi ikirari, su tabbatar da cewa sun yadda, sun shaida za su kiyaye waɗannan. Amma daga baya su zo su tutsu, su canza wannan abin da Allah ta'ala ya umarni da shi, su kiyaye shi, su karya wannan yarjejeniya da suka yi da Allah. Abin da ya samu wasu al'ummomi na lalacewa da ɓalɓalcewa da rugujewa da ainihin rarrabuwar kai shi ne abin da ya samu Yahudu. Sun zama masu zubar da jinin kawunansu, masu taimakon wasu jama'a a kan ‘yan uwansu domin su kashe su, zubar da jininsu, domin su taimaka musu wajen fitar da su daga gidaddajinsu. A yayin da Allah ta'ala ya ɗauki alkawari a wajensu kada su fitar da su daga gidaddajinsu, amma sai su fitar da su daga gidaddajinsu, kuma daga baya su zo suna taimakawa wajen fansarsu. Allah ce wa iz akhadna mithaqakum, kuma ka tuna lokacin da muka riƙe alkawarinku. Ubangiji ta'ala yana tuna musu wannan alkawari guda biyu da ya karɓa daga wajensu bayan waɗancan alkawarruka da suka gabata. La tasfiku da dima'akum, kada ku zubar da jinannakinku, kada ku zubar da jinannakinku, wato kada ku kashe junanku. Dima'akum ana nufin dima'a ba'dikum, wato kada sa ya zubar da jinin sashi. Anan ba wai ana nufin kada mutum ya kashe kansa ba, ko kada mutum ya fitar da kansa daga gidansa shi da kansa ba, domin wannan a ɗabi'a ma mutum ai ba kasafai zai zo ana cewa kanka kashe kanka ba, sai idan al'amari ya yi muni ƙwarai da gaske. Amma a ɗabi'ar ɗan adam ai yakan so ya rayu ne, ba yakan so ya mutu ba ne. Ballantana kuma ɗabi'ar Yahudi, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat, sun fi kowa son su rayu. Saboda haka ba a buƙatar ma a ce kada ku kashe junanku, ba kada ku kashe kawunanku. Don haka abin da a nan ake nufi, la taqtuluna anfusa, la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Anfusakum a nan ana nufin sashinku, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum ay ala ba'dikum ba'da. Idan kun shiga gidaddaji to ku yi wa junanku sallama, amma ka ce anfusikum ay ba'dikum ba'dan, ala anfusikum ay ala ikhwanikum. Allah ta'ala yana faɗa a cikin suratul Nur, walaula laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Ce laula idh sami'tumuhu, me ya hana lokacin da kuka ji wannan kage, wannan ƙaryar da yarfan ana yada ta, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, me ya hana mu'minai maza da mata ba su yi wa kansu zaton alkhairi ba? Anan anfusihim ana nufin ikhwanihim. Zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim ay bi ikhwanihim khaira, me ya hana ba za su yi wa ƴan uwansu kyakkyawan zato ba?
Su ce wannan ƙarya ce, ƙage ne mabayyani. Ko a cikin suratul Hujurat, wala talmizu anfusakum, cikin suratul Hujurat, wala talmizu anfusakum, kada ku yi wa junanku zunɗe. To kaga nan kalmar al-anfus tana nufin dan uwanka, dan uwanka kamar kai ne, ba ku da bambanci. Wannan duk uslubi ne na Alqur'ani dan ya nuna cewa al'umma al'umma guda ɗaya ce, kamar jiki ɗaya. Idan wani abu ya sami wani ɓangare na wannan al'ummar na farin ciki, to duka sauran al'umma sai ta yi farin ciki da wannan. Idan wani abu ya sami wani ɓangare na wannan al'umma na damuwa da baƙin ciki, sai ya kasance duka al'ummar ta ji abin a jikinta kuma ta damu da wannan. Kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fito da hadisi daga An-Nu'man ibn Bashir, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa taral mu'minin fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathali al-jasad al-wahid idha ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'iru al-jasad bis-sahri wal-humma. Ce misalin mu'minai, zaka ga mu'minai fi tarahumihim, wajen tausayin junansu, wa tawaddihim, da soyayyar junansu, wa ta'atufihim, da tausasawa junansu, ya ce kamathali al-jasad al-wahid, kamar jiki ɗaya ne, idza ishtaka minhu udhun, yayin da wata gaba daga cikin wannan jikin ta koka, ta yi rashin lafiya, tada'a sa'irul jasadi, sauran jiki gaba ɗaya sai ya ansa, bisahari, da rashin bacci, wal humma, da zazzaɓi. Hakanan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Mumini ga ɗan uwansa mumini kamar gini ne wanda sashinsa yana ƙarfafa sashi. Yayin da aka taɓa sashi, aka raunana sashi, to ɗaya sashin ma zai yi rauni. Yayin da ɗaya ya tsaya da ƙarfinsa, to zai riƙe ɗayan shi ma ya tsaya da ƙarfinsa. To haka al'ummar musulmi take, haka mumini da mumini suke. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi na Imam al-Bukhari da Muslim wanda suka ruwaito daga Ali ibn Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zimmatul muslimina wahida yas'a biha adnahum wa man akhfara musliman fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zimmatul muslimin, wato alkawarin musulmi guda ɗaya ne, yas'a biha adnahum, to mafi kankantar cikin su zai iya arab bakin su ya ci musu albasa. Inda za a ce ana kwafsa fada tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, fada ya farke, wani daga cikin musulmi ya je ya yi yarjejeniya da waɗannan da ba musulmin ba akan cewa to za mu dakatar da wannan faɗan, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, su sa hannu an yadda. Ya dawo ya ce musu to kun ga ni fa na gaji da faɗan nan, saboda haka na je mun ƙulla yarjejeniya, to shi kenan ta lizimce ku. Ba za a ce ba yaya za ka je, ga shugaba, ga liman, ga na'ibi, ga wane ne, ga wane ne, kai kawai ba kowan kowa ba, kawai ka je ka ciwo mana wani bashin alkawari, mu ba za mu yadda ba. A'a, ya ci alkawari shi kenan. Ba a ka'idar musulunci, in wani wanda ba musulmi ba, wanda ake faɗa da su, ya shigo cikin musulmi, sai wani musulmi ya ce zo in baka mafaka, sai ya bashi mafaka, to wannan mafakar a girmama ta. Haka ka'idar take. Kada ka ce ai ƙarya ne sai mun kai ma munafiki ne dan uwansa. Ka san mu a haukanmu ma sai a ƙona shi, a ƙona gidan duka, ba ma shi ba har 'ya'yansa sai an ba an bibbige. Idan aka ce ku dakata, ku dakata, na ba shi mafaka, shi kenan ya tsaya mafakuwa. Sai dai idan kun gane cewa mafakar za ta cutar da ku, to wannan kuma wani abu ne daban shi kuma da za a kalle shi. Amma a lokacin dole ne a karɓi wannan yarjejeniya ko wani alkawari da ya yi. Shi ne ma'anar yas'a biha adnahum, mafi ƙanƙantar su zai iya tsayawa da wannan alkawari. Sai Annabi ya ce wa man akhfara musliman, wanda ya ci amanar musulmi, wato wani almusulmi ya ɗauko alkawari sai wani ya ci amana ya karya alkawarin ta wannan musulmi, manzo Allah ya ce fa alaihi la'natullah, la'anar Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ika, da la'anar mala'iku, wan nasi ajma'in, da ma dukkan mutane. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan, Allah ba zai karɓi nafila farilla ko nafila daga wajensa ba. Saboda haka kaga ashe abin yana da muni. Wannan shine tsarin al'umma ta musulmi. Al'umma ce guda ɗaya, kamar jiki ɗaya ne, kamar jiki ɗaya ne.
Ba yadda za a yi dan ɗan yatsanka ya taɓo wuta ya ƙone, sauran jiki ya ce ba ruwa na, kai ka jawo wa kanka, ka ji da kanka. Dole haka za ka tsaya ka yi ta ainihin laguda shi sai ka ji cewa ya samu sauƙi. Sauran ayyuka da yake yi na hannun hagu ya karɓa sai ya warke. In kafa ce an daina taka ta, sai a koma kan ɗayar, ita ma kuma dole ta haƙura, haka za a yi har sai ɗayar ta warke sa yi tafiyar gaba ɗaya. To haka al'ummar musulmi take, jiki ɗaya ne. To shi yasa Allah ta'ala yake yin ta'abiri da anfusikum, anfusakum, anfusikum, wala talmizu anfusakum, saboda in ka yi wa ɗan uwanka mumini kamar ka yi wa kanka ne, haka in ka soke shi kamar ka soki kanka ne. Shi yasa wani Al-Harith ibn Wa'la az-Zuhli cikin Larabawa, kabilarsa, ‘yan kabilarsa suka kashe masa ɗan uwansa. Kabilarsa ne amma sun kashe ɗan uwansa wanda suka haɗa nasaba. To shine a cikin waƙe yake cewa qaumi humu qatalu umaymu akhi fa idza ramaitu yusibuni sahmi fala in afawtu la a'fuwan jalalan wala in satautu la uhinan azmi. Yace ya Umaimu, yana gaya wa ‘yar uwarsa Umaima, wannan tarhim ne waɗanda suka san larabci, hadfu akhirul munada ana cikin sa at-tarhim. Ya Umaimu, qaumi humu qatalu abin akhi, mutane na kabilata su suka kashe min dan uwa. Fa idza ramaitu yusibuni sahmi, idan na yi harbi to kaina harbin zai dawo, da na harba kibiyar ni za ta caka. Ce fala ina afautu la a'fuwan jalalan, in nace na yafe to fa babban al'amari ne na yafe a kansa, saboda dan uwana ne aka kashe. Ce wala in satautu, in nace sai na hau ni ma na rama, la uhinan azmi, to kashina ne zan raunana. Saboda haka yana tsaka mai wuya. Shi aka yi wa kuma babban laifi aka yi masa, amma duk wanda zai taba cikin kabilar to kansa kuma ya taba. To haka al'ummar musulmi Allah ta'ala ya sifanta ta. To haka dukkan wata al'umma da ta haɗu akan abu guda ɗaya na bautar Allah, Allah ta'ala ya gaya wa banu Isra'ila su kasance kamar haka. La tasfikuna dima'akum, domin ku kashe sashin ku kamar kanku kuka kashe. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawunanku, domin ku fitar da ɗan uwanku kamar kun fitar da kawunanku ne. Ma'ana la yukhriju ba'dukum ba'dan, kas sashin ku ya fitar da sashi. Babu shakka fita daga gida, mutum ya fita ya bar gidansa, ya bar garinsu, ya bar danginsa da ƴan uwansa da abokansa, ba ƙaramin aiki, ba ƙaramin abu ba ne akan mutum. Abu ne mai wahalar gaske, ba kowa yake iya jure masa ba. Shi yasa Allah ta'ala ya gwama shi da kisa, kamar yadda a nan aka hada su tare. Kaga a nan aka ce la tasfikuna dima'akum, ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Saboda da kisa da korar mutum daga matsuguninsa, daga gidansa, jama'arsa, kabilarsa, garinsa, wannan wani abu ne wanda duk suke kama da juna wajen wahalarwa, wajen bacin rai. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul Nisa ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Ubangiji ta'ala ya ce da a ce mun wajabta musu cewa ku kashe kawunanku ko ku fita daga gidaddajinku, ba waɗanda za su yi hakan sai ‘yan kaɗan daga ciki. Kaga Ubangiji ta'ala sai ya haɗa qatlun nafsi, ya haɗa shi da al-khuruj min ad-dar, qatlul insani nafsahu da kuma ikhrajuhu min darihi, cewa wani abu ne wanda yana da tsanani. Haka nan zai iya shiga da la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wato ka cuskuna wa maƙocinka, ka matsa masa har ya ga ba zai iya zama a wannan gidan nashi ba, dole ya nemo mai saya ya sayar, ya tashi ya bar unguwa. Ya shiga nan, ya shiga ƙarƙashin la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Ka cutar da shi, ka matsa masa har ya sayar da gidansa, ya fita ya bar wannan guri duk da yana son gurinsa. To wannan shi ma ya shiga ƙarƙashin abin da aka hana. Wannan Shehu Abdullah bin Fodiyo a cikin littafin Diya'ut Ta'wil shi ya yi ishara zuwa ga wannan. Allah ce thumma aqrartum wa antum tashhaduna, sannan su kuka yi ikrari, wato kuka tabbatar da hakan, wa antum tashhaduna, alhalin kuna masu shaida, ba wani daga cikin ku wanda yake inkarin wannan ikrari na cewa an yi haka. Kun yarda da wannan, kun kuma yarda da cewa haka addinin ku yake.
Ba wai ikirari ne da aka yi ba ba kwanan, ba wasu ne suka yi ikirari ba wasu ba sa nan, ko wani ikirari wanda ba kuka manta, a'a yana nan kuma bai gushe ba, kuma cikin ku babu wanda ya manta. Amma duk da haka bayan wannan ƙarfin alkawari, bayan wannan ikirari, bayan wannan shaidar, thumma antum ha'ula'i, sannan sai kuma ga ku ku waɗannan, thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum, sannan sai ga ku ku waɗannan kuna kashe kawunanku. Antum a nan mubtada ne, khabar ɗinsa yana da wajihi guda uku. Na ɗaya taqtuluna shine khabar ɗin, thumma antum taqtuluna shine khabar, antum mubtada, taqtuluna khabar. To ha'ula'i sai ya zama yana da fuska guda biyu, ko dai ya kasance fi mawdi'i nasbin, ce thumma antum akhussu ha'ula'i taqtuluna anfusakum, sai ya zama takhsis ne lidhammi, makhsus ne bidhammi, kamar sannan sai ku ina keɓe waɗannan ɗinnan, wato na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da zargi, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku. Ko kuma ya zama ha'ula'i munada ne, aka shafe harfun nida, ha'ula'i ay ya ha'ula'i, thumma antum ya ha'ula'i taqtuluna anfusakum, sannan sai ku ga ku ya ku waɗannan kuna kashe kawunanku. A wajen Sibawaihi wannan bai halatta ba, domin ula'i mubham ne, kuma ba a shafe harfun nida idan ya zama munada ɗin mubham ne. Wajihi na biyu shine khabar ɗin ya zama ha'ula'i, thumma antum ha'ula'i, sai ya zama khabar, sai ya zama khabar ko dai bi ma'ana allazina, khabar ɗin ha'ula'i ya zama bi ma'ana allazina, thumma antum ha'ula'i ay allazina taqtuluna anfusakum, sai ya zama taqtuluna sila ce. Wannan yana da rauni, domin a mazhabar basriyina ha'ula'i ba ta zuwa da ma'anar allazina, amma a wajen kufiyuna tana zuwa da wannan ma'anar. Wajihi na uku, khabarin ya zama shine ha'ula'i din, thumma antum ha'ula'i, sai ya zama takdirinsa thumma antum mithlu ha'ula'i, sai ga kuku kamar waɗannan, kamar yadda kake cewa Abu Yusuf Abu Hanifa, ai Abu Yusuf mithlu Abi Hanifa. Taqtuluna kuma sai ya zama hal. Ba mu cika yin wannan a tafsirinmu ba, amma dai galibin ana yin nahawu aka ce za a yi irabi, to wasu sai su zama bebaye, kurame ba sa gane komai. A Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya zaɓi kasancewar ha'ula'i munada ne mahzuf harfin nida, thumma antum ya ha'ula'i taqtuluna anfusakum, sannan sai ku ga ku ya ku waɗannan, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku. Anan ana magana da Yahudawa waɗanda suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Alƙur'ani yake sauka, domin su ne za a ce wa ha'ula'i, waɗannan, ku waɗannan, domin ha'ula'i ishara ce la takunu ila ghaib, wanda baya nan ba a ce masa ha'ula'i. In ka ce haza, hadhihi, ha'ula'i, to suna yana kusa da kai, amma wanda baya nan ba a yi masa, ba a nuna shi da ɗan yatsa ko a nuna shi da baki. An fuskantar musu da wannan maganar, duk da cewa a farko an ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, kamar ana magana dai akan bani Isra'ila, sai yanzu magana ta dawo kan banu Isra'ila da ke zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin dukkaninsu al'umma ɗaya ce. Abinda waccan al'umma ta yi, wannan al'umma ta yadda da shi, to kamar ita ce ta yi, saboda haka babu bambanci, ku ne kuka yi abin. Taqtuluna anfusakum, ko kuma a'a, wannan karya alkawarin ya fito sarari a fili a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya yi hijira, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, wato sashin ku yana kasa shashi. Kaga an yi amfani da fi'ile mudari'i, aka ce kuna kashewa, ba a ce kun kashe ba, don a nuna cewa abin yana ta wakana, ba abu ne da ya dakata ba lokacin da Alkur'ani yake sauka, abu ne wanda yana ta tajaddudi, yana ta sabuntuwa. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wasu ɓangare daga cikin ku daga gidaddajinsu, wato kuna korarsu daga gidaddajinsu, kamar yadda ya wakana tsakanin wasu ɗa'ifofi na Yahudawa gab da aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da sashinsu ya riƙa kashe sashi, sashinsu ya riƙa fitar da sashi daga gidaddajinsu. Allah ce tazaharuna alaihim, tazaharuna bitakhfif, a wata qira'a tazaharuna, Asalinsa ta tazaharuna ne, aka yi idgamin ta ɗin a cikin za, sai ya zama na tazaharuna. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna taimakawa juna a kansu, wato sashinku yana taimakawa sashi akan sashi domin kisa, domin fitarwa daga gidaddaji. Bil ismi, ta hanyar zunubi, wal udwan, da kuma ƙetare iyaka, wato ta'addanci akan wani. Dukkan wani ta'addanci sabo ne, dukkan wani ta'addanci zunubi ne, amma ba dukkan zunubi ne yake ta'addanci ba. Kana iya, zai iya zama ta'addanci alal nafs, kayi wa kanka ta'addanci, amma ba wani kaiwa ba. Amma dukkan wani laifi da za ka yi ma wani, ka cutar da wani, to zunubi ne kuma ta'addanci ne. Don haka idan mutum ya sha giya, wannan athim ne, mai zunubi ne, amma ba za a ce da shi mu'tadin ba, ba za a ce ya yi ta'addanci ba. Ya yi wa kansa ta'addanci, na'am. Saboda haka sai ka kira abin ithim, bil ithmi, wannan zunubi ne shi kaɗai ya shafa. Sannan mutumin da zai kashe wani wanda yake ma'asumin dami, an haramta a yi kisa a irin wannan yanayi, wani ya kashe wani, to wannan kisa kaga ismun ne kuma udwan ne. Saboda haka ya zama asim, ya zama mu'tadi, ya zama mai zunubi, kuma ya zama wanda yake yayi zalunci. Saboda haka wanda ya fitar da wani daga gidansa ya yi zunubi, sannan kuma ya yi ta'addanci. Shi yasa Allah ce bil ismi wal udwan. Haka nan idan ku taimaka wa juna akan fitar da su ko akan kashe su, kun yi zunubi, kun yi ta'addanci. Wannan aya ta sauka tana bayani akan abin da ya faru kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shekara 5. An yi rigima, an yi fada tsakanin Ausu da Khazraj. Akwai fada, akwai abin da ake kira a lokacin da aka riƙa kira yawmu bu'ath. Yawmu bu'ath fada ne tsakanin Ausu, kabilar Aus da kabilar Khazraj. Dukkaninsu kabilu ne na Larabawa mazauna garin Madina, amma ba sa jituwa, ba sa ga miciji, saboda haka suna fada. Akwai Yahudawa kabilu guda uku a cikin garin Madina a lokacin. Akwai Yahudu na Banu Nadir, akwai Yahudu na Bani Quraiza, akwai Yahudu na Banu Qainuqa. Dukkaninsu baƙi ne waɗanda gallazawar Kiristoci a lokacin Asham da ta yi musu yawa, ta matsa musu, suka yi hijira, suka kwararo tsibirin Larabawa, suka zauna a nan Madina. Akwai ƙabilar Banu Nadir, akwai ƙabilar Banu Quraiza, akwai ƙabilar Banu Qainuqa. Suna zaune a cikin Larabawan Ausu da Khazraj. Al'ausu da Khazraj su kuma suna yaƙi a tsakaninsu, su kuma waɗanda Yahudawa suka zama 'yan kallo, ba sa tare da wannan, ba sa tare da wannan. Amma sautari idan aka yi faɗa ɗin, al'ausu ɗin su suke cin galaba, su suke cin nasara akan abin afuwan, al-Khazraj su suke cin nasara akan al'ausu. Al'ausu su ake gallaba, su ake rinjaya. Saboda haka sai ainihin su al'aus suka ce to bara su je su nemi taimakon Yahudu na Banu Quraiza da Banu Nadir akan su taimaka musu wajen su murkushe abokan faɗansu, su ne al-Khazraj. Lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم